Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsokacin mako. A maudu'in mu na yau, baraka tsakanin sanata kuma madugu Rabiu Musa Kwankwaso da kuma yaransa ko Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wai me ke faruwa ne? Sanin mu ne ai shi Kwankwaso ko shi ne yayi wa Gwamna Abba riga, ya masa wando, ya yi masa hula, kai har ya ƙara masa da babbar riga, ya mai da shi gwamna. To dama ka san irin wannan, duk sanda aka ce akwai ubangida da yaro, in kai wa mutum gwamna, dama zaka kuma zuba yaranka a cikin gwamnatinsa, yan kwamishinoni ɗaya biyu, kusan mun ga har da ɗan cikin Kwankwason ma a cikin kwamishinoni. To ana samun wannan matsala na cewa su wanda Kwankwason zai kawo nashi, shi ma kuma gwamna zai kawo nasa mutanen. To akwai dama wannan ba a rasawa, kaga wanda Kwankwaso ya kawo ba sa iya wa gwamna biyayya 100%, suna ganin ai tunda Kwankwaso ne ya kawo su ba su taɓu ba. Su ma kuma wanda gwamna ya kawo, za ga akwai kallon reni tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan kenan. Wannan ya sa ma tun a wancan lokaci aka zo ana cewa Abba tsaya da ƙafarka, ko shi kuma Abba daga baya ya tsawatar ma ya ce shi fa ba shi da wata ƙafa, ƙafarsa dama ta madugu ce, ko ba haka ba? Shi wanda ake zargi ma shine jagoran tsaya da ƙafarka, shi tsohon sakataren gwamnati Baffa Bichi, aka samu aka mai wayo, aka ce bai da lafiya, aka sallame shi, ya fito dai yana ta zage-zage da sauransu. Wannan dama akwai. To wannan akwai wannan barakar dama tun farko. To wannan sabon baraka ba baraka bace ta tsaya da kafarka, ko buƙata ce dama shi ka san shi dan ta shugaban kasa. Ka san shi dama dan siyasa, musamman tun da aka kafa Fourth Republic, wato Republic na huɗu, ba a taɓa cikakken ɗan siyasa ko wanda ya shugabanci ƙasa ba kamar Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda muke samu zaka tsofaffin sojoji ne irin su Buhari da su Obasanjo, ko kuma wanda kawai civil servant ne irin lecturori kawai, kaga irin su Yar'adua da Jonathan. To ba ta samu da cikakke wanda ya yi siyasa tun yana matashi aka samu sai yanzu. To kaga shi dan siyasa dama buƙatar sa guda biyu ne in ya samu mulki: in ma yana da kishin al'umma sai ya tsaya dan mata aiki, ko ba gaskiya ba ne? Amma kuma kullum buƙatar shine ya za a yi ƙara cin wani zaɓen. To ko ma shekara 8 ya gama, ya za a yi ya kafa wani yaron sa ya ci gaba, ko kuma an san wannan irin siyasar Tinubu kenan. So haka shi Tinubu yana cin zaɓe na shekara ta 2023, abin da yake tunani shine ya za a yi wasu gwamnoni, musamman wasu jihohi da suke da al'umma masu yawa, su dawo jam'iyyarsa ta APC saboda ya ci zaɓe a nan gaba. Kusan tsokaci da farko da za mu yi shine kusan ana zargin ma cewa ai zaɓen 2023 da aka yi shekara ta 2023, Kwankwaso kusan ya taka wani muhimmiyar rawa a ganin cewa shi Tinubu ya yi nasara. An san cewa takara da Kwankwaso ta jam'iyyar NPP ba takara ce ta kana so ka ci mulki ba, ko takara ce da ake abin da turawa suke cewa spoiler, ma'ana lalata abu kake so kai. Kai takara ka san ba za ka ci ba, ko ba gaskiya ba ne? Ana kaga shi Kwankwaso ya samu ƙuri'u wajen miliyan 1 da kusan 400,000 da wani abu a jihar Kano, ko ba gaskiya ba ne? Wannan ƙuri'un an san dai ba za su baka shugabancin ƙasa ba. To amma wannan ƙuri'un sun lalata siyasar Atiku, ko ba gaskiya ba ne? Ya zama cewa dama tun da siyasa ake ta kudanci da arewaci, an san cewa wannan ƙuri'un da yawan su da sun tafi gun Atiku, ko ba gaskiya? Ko miliyan 1 Atiku ya samu, kaga zai kusan ratar da ke tsakaninsa da Tinubu zai dan ƙara zai matse, ko ba gaskiya ba? To kusan ana zargin cewa kusan aiki Kwankwaso yawa Tinubu, kuma ba ma zargi ba ne, tunda bayan zaɓen an gama ana ta ganin Kwankwaso yana ta zuwa bila, ana gaggaisawa, ana ta dariya, ko ba gaskiya ba? To wannan kenan. Akwai wannan zargin cewa dama shi Kwankwaso da Tinubu kusan bakinsa ɗaya a shekara ta 2023. To lokaci na biyu kuma shine, to bayan wannan kuma ka san cewa bayan shi Abba Kabir ya kafa gwamnati, an zo an shiga tribunal, ko an shiga kotun zaɓe. Aka zo shi su APC suka shigar da ƙara, suka ce akwai wasu takardu wane ballot ballot da ba a masa stamp ba da sauransu, kuma suka samu case mai ƙarfi. Aka zo aka yi tribunal suka ci, a appeal court ma suka ci, a Supreme Court dai aka yi wani ɗan dabaru dai aka ce to Abba ya ci gaba da mulki. Ana zargin cewa a wannan Supreme Court su gwamnatin lokacin da gwamna ya riƙa bin kashin Shatima yana durƙusawa ya bi shi, ko akwai wani biki da aka yi na Abacha, ko ba gaskiya ba ne? Shi gwamna dai aka hargitsa shi ya zama abin tausayi, ko ba gaskiya? Saboda kaga samu kaga rashi. To a wancan ana zargin cewa an yi yarjejeniya cewa an yadda za ku ci gaba da gwamnati, amma bayan kun kafa gwamnati da kai da Madugu za ku dawo, musamman Madugu, tun da dama ka san ana yarjejeniya da su 'yan Kwankwasiya, ba zance ake na gwamna ba, tunda shi gwamna ba shi da kafa, ko kafarsa kafar Madugu, ko ba gaskiya ba? To an yarjejeniya da Kwankwaso cewa in gwamnati ta miƙe za su dawo jam'iyyar APC. To amma wai me yasa wannan abin bai yi ba? Sai mu tafi tsokaci na gaba. Abin da yasa bai yi ba shine shi Kwankwaso tsakanin da Allah ba kaman kowane irin ɗan siyasa ba ne. Shi yana ganin cewa ai kamar Tinubu ma sa'ansa ne, musamman mai yana ganin cewa ai tun lokacin wannan Republic da aka yi early 90s, shi Tinubu ya yi sanata, shi ya yi House of Reps, ya yi deputy speaker ma, ko ba gaskiya ba? Yana ganin cewa tare suka yi gwamna daga 99 da sauransu. To da yana ganin cewa akwai Tinubu sa'ansa ne. Saboda haka shi yanzu ba zance ake da cewa ya kawo ministoci ba, ko kuma ya kawo wani ɗan takara, ka gane ai, ko kuma da ake buƙata cewa ma ya zo da kamar an so ma a ce masa lokacin da aka ba gwamnati ya zo ya kamar na Wike, ya zo ya minista ko na Abuja ko na wani abu, ya zama ko da bai dawo jam'iyyar APC ba, ya zama dai an gula da kan zabo, ko ba gaskiya ba? To amma shi Kwankwaso abin da yake nema guda biyu ne: in ma a masa alƙawari cewa za a bashi ticket na mai mataimakin shugaban ƙasa, ko kuma a ce masa alƙawari cewa za a bashi, ko a rubuce a ce za a in Tinubu ya gama za a bashi takarar shugaban ƙasa. To kaga kuma wannan a jam'iyyar APC kaga abu ne da kamar wahala ko gurgwa da auren nesa. Akwai su Kashim Shettima wanda ba su yadda ba. An ga abin da ya faru 'yan watanni da suka gabata da aka je wani taron na APC ko North East, ko ba gaskiya ba, da suka ga alamun cewa Kwankwason ake so a sa takarar mataimakin shugaban ƙasa, su Zulum suka zo suna ta zage-zage, suna cewa idan dai fa aka ce fa Kwankwaso za a sa, to a manta da North East, North East gaba ɗaya, irin su Gombe, irin su Adamawa, waye, duk a manta, ba za su yi ba. To wannan kenan. To shi Kwankwaso ga bukatarsa. To wannan sai yasa zai zama to cewa da aka ga cewa shi Kwankwason ba zai iya shigowa jam'iyyar APC ba, to ina ga shi yasa shi Tinubu ya ga cewa ba zai koma idan ya ta yaransa, ko ba gaskiya ba ne? Idan ya shigo da yaron nasa, wataƙila Madugu ya rikice ya shigo jam'iyyar APC din, ko da bai samu takarar shugaban ƙasa ba, abin nan shugaban ƙasa ba, kuma taimakin shugaban ƙasa, ya haƙura ya shigo. Shi kuma Madugu sai ya tirjiya, yana ganin cewa fa shi fa in bai wa masa wannan alƙawarin ba. Shi kuma gwamna ya duba maslaharsa. Ana zargin cewa shi ma gwamna ya hango cewa tunda wannan ɗan rigimar da ke tsakanin yaran Kwankwaso da yaran shi gwamna ɗin a cikin gwamnati, shi gwamna ya hango fa cewa wataƙila shekara ta 2027 Kwankwaso na tunanin fa deputy gwamna zai tsayar takara, shi a Comrade Abdulsalam. Shi gwamna tun da ka shekara 4 ka hakura, wani ma ya ɗana. To shi gwamna da ya hango haka sai ya ga cewa fa tsira shine fa shi ma buƙatar sa ya koma APC din. Kuma yanzu an ce an masa alƙawari a APC, ana zargin cewa in ya koma din za a bashi structure, ma'ana delegate da waye abubuwa na party, za a bashi kusan kashi 60, kuma za a bashi kusan automatic ticket. To Allah ya masani, ba san me zai faru ba. Su Ganduje za a yi a daddanne su, da su Barau Maliya da sauransu, da su Kawu Sumaila da suke nan, Allah ne masani yadda za a shawo kan wannan lamari. An ce a ta tattaunawa ne. To lokaci na gaba shine wai me to makomar magoya baya? To magoya baya za ga kasan kashi kashi biyu kamar yadda muka sani. Akwai magoya baya wanda za su bi gwamna, akwai magoya baya wanda za su bi Madugu. To in ka duba ita dama siyasa abu ce ta buƙata. Su wayanda gwamna ya naɗa su takara, to ya naɗa su kai mukami irin kwamishinoni, irin su advisor advisor, irin su wane ne, DG media, DG protocol, to kaga wannan zai wahala ba su bi gwamna ba, ko ba gaskiya ba? A rasa ɗaya biyu, ko kamar yadda aka yi wancan gwamnatin na Ganduje, irin su Hafiz da deputy gwamna wancan da ya ajiye mukaminsa kusan ya ce shi ba ya haƙura ba zai takara ba da sauransu, aka zo aka tauro kansa dai, aka lallaba aka sallame shi. To za a ba a rasa wannan ba, amma yawanci duk wanda gwamna ya naɗa su, su za su bi gwamna, saboda dama ai shi ya naɗa su. In dai ka ce ka ba ka bin gwamna, ka ajiye mukamin ka kenan. Amma kuma mun ga kuma dama 'yan majalisun jiha su ma, ko 'yan majalisun jiha wajen su 20 su ma sun bi gwamna da 'yan house, amma 'yan majalisar wakilai ko House of Reps an ga ai guda takwas ne ina kawai suka bi gwamna, saboda su sun hango cewa fa in suka shigo APC, ko ba haka ba ne, cewa takararsu fa tana ƙasa tana dabo, ba ta ba su samu, zai wahala su samu. Su sun gani cewa sun fi maslaha a wajen Madugu. So haka abin da zai faru shine su local government chairman an ce duk sun bi gwamna. To wannan Allah masani. To amma tsakanin da Allah, wanda suke ganin musamman suke neman takara musamman na tarayya irin House of Reps, kaga kusan ana zancen guda wajen 17, kaga da yawa su kusan rabi zaka iya cewa ba su bi gwamna ba, da yawa ba su bi, saboda suna ganin cewa za su samu automatic ticket a wajen Madugu. Wannan kenan. To jar hula ba kuma jar hula fa, to za ta ga sa jar hula an gulda kan zabo, amma kamar na Ganduje ne, jar hular ta gwamna ta riƙa dishashewa a hankali, kamar tana koɗewa, tana koɗewa, tana koɗewa, har ta zo ta koma babu jan gaba ɗaya. Allah dai ya samu dace. To me hasashen ƙarshe shine, me hasashen tsokacin mako? Hasashen shine kamar yadda muka sani a ko lokacin PDP, lokacin Obasanjo haka, kusan duk gwamnonin Najeriya suka tattara suka koma PDP. To kusan haka ma yake ƙara maimaituwa, tarihi shi yake maimaita kansa. To an ce ganga in ta zo fashewa ta fi zaƙi, ko? To kusan abin da zai faru da APC muna zargin, muna hasashen cewa shi zai faru da Da abin da ya faru da PDP wancan lokaci shi zai faru da APC. Shi ɗan siyasa buƙata ce take kawo shi. Duk sanda aka zo aka ce an yi primary election, aka zo aka ce wane bai ci ba, to 'yan siyasa mu na Najeriya, musamman na Kano, ba sa iya haƙuri su tsaya a jam'iyyar ai azumi, ba sa iya azumi. Za a lokacin za ga ganin kowa wasu suna da campaign, suna canja sheka, za ga lokacin za ga wasu na anti-party da sauransu. Wannan muna hasashen sai ya faru. To abu na kuma gaba da muke hasashe zai faru shine shi Madugu fa zai wahala ya koma APC nan, saboda me? Shi buƙatar da yake nema ba za su iya bashi ba. Ko da san masa alƙawari, ya san ba zai yi ba, saboda Kashim, an san Kashim dai ba zai sauka ba, ko ba gaskiya ba? Kuma bayan an gama shekara 8 ɗin nan na Tinubu, an san sun Ribadu da su Kashim ɗin ba za su bari Kwankwaso ya takarar shugaban ƙasa, ya samu automatic ticket a ce ai takarar shugaban ƙasa ba. Saboda haka Kwankwaso, tsakanin da Allah, a hasashen mu ba zai koma APC ba. Abin da zai yi shine wataƙila ya koma ADC. To kaga buƙatar dama shi Tinubu shine samu wannan ƙuri'un nan biliyan 1 da wani abu, ba zai samu ba, ko ba gaskiya ba? Ko ba gaskiya ba? To shi idan Kwankwaso ya tafi ADC, shi zai iya haƙura. Kwankwaso, ka san shi Kwankwaso ɗan siyasa yana da wani abu, in ma shi ya samu ko kuma ya lalata naka. Kwankwaso zai iya zuwa ya zama spoiler, ya shiga ADC ɗin ya ce ai Atiku ko kuma ai Obi ɗin. Kuma su ma ADC na san zai wahala su bashi vice president. To Allah dai masa ne. A sanin mu ne shi da tsokacin mako shine takaitaccen zango, mun tattauna akan baraka tsakanin Madugu, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma ɗan cikinsa ko kuma yaransa Abba Kabir Yusuf, inda abin ya dare biyu, aka samu 'yan tawagar a ci daɗi lafiya da 'yan kuma wuya ba ta kisa. To Allah Ubangiji ya samu dace. Insha Allah za mu takaita a nan sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san.